Dubi Jeffrey, wannan bai hudan nan wanda zai zo ya shirya wajen wasa. Ai kuna gani kwanan nan ana ta rigima da ɗan sarauniya ya yi wata yarinya fyaɗe. Ba Jeffrey ne ya tuna su ba? Ita yarinya da ta rubuta tarihin abin da aka yi mata. Ai shi Jeffrey shi ne wanda zai je ya ɗebo kyawun 'yan mata ya zai kai su wajen shaƙatawa. Mai mulki da ya je ya kula ta shi kenan, a ɗau hotonsa a ajiye, in zai motsi a ce za a gaya wa duniya. Ko duk da cewa shi Jeffrey a ƙarshe ya kashe kansa ya a kulle. To da haka abin da ake nema shine lalle ne ka zama kayi shirin da dole a ji tsoronka. Shi yasa surutun da ake na security a radio da jarida kuskure ne, saboda kana ƙara nuna rauninka da nuna gazawarka da cewa an kasa kaza, ko ba kasawa aka yi ba, kai ne kake ganin an kasa, kake cewa an ƙi kaza, kai baka san abin da ake ba. Da kake ganin wai an kasa, in rashin kasawa ta zo za ka gani ana yi. To ba daidai ba ne mutum ya zo cikin radiyo ko a talabishin ko a jarida ko a social media wai ya zo ya ce zai magana wani tsaro. Ai tsaro sirri ne, sirri ne. Da haka kuma in wani abu yana afkuwa da baka san kansa ba, ka ja baki kai shuru kawai, ka bar waɗanda suka san shi su yi magana. Shi sa annabi yake cewa lokaci zai zo da ruwaibida, mutane suke ruwaibida. Aka ce su waye ruwaibida? Yace ar-rajulu tafi ya takallamu fi amri al-amma. Yace lokaci zai zo da mutum tarkacen banza wanda bai san komai ba, ba shi da fahimta komai, wai shi ne zai dinga magana kan abin da ya shafi ƙasa, wai shi ne zai ce ga abin da ya kamata. Kaga mutum ya bugo waya, "Hello, eh, ni ina ganin lalle ne ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza." Bai sani. Wata cutar da kake gani lafiya ce, amma kai baka san lafiya ba ce. Gwazarma a ina ke haƙota? A bola. Wa ake ba? Mara lafiya. Me yake sha? Yake ba ƙazanta ba ce? To ai bacteria ishe ko don yi maganin wata bacteria. To wata larurar da kake kallo baka san maganin da take maka ba. Kai saboda kai baka san me shugabanni suke tunani ba, kai kuma ka zo ka ce wai kai ma wai kana tunani irin nasu, baka san komai ba. Da haka abin da ake nema, kowace ƙasa ta zama ta yi shirin da ake jin tsoron. Wannan ƙasa ta mu Najeriya ke kallo, banda hasada da ƙiyayya, Allah jin tsoronta, kuma wanda yake tsoronta ya san yana jin tsoronta. Amma kamar yaro ne bayan babansa ya girma, shi gashi ɗan jariri ɗan shekara 2, 3, ya zo yana ganin babansa ya kama gemunsa yana sa da shi. Ai babban ɗansa shi ba zai yi wannan ba, ai ko zai yi? Ba zai ba, saboda shi ya san waye. Saboda shi lokacin da babansa yake masa shegen duka, ya kwakwaɗa masa mari sha kunu, shi wannan bai zo duniya ba. Yanzu kuma uban ya yi nikus ko shi kuma yanzu yana wasa da shi, yana kama gemunsa, amma shi bai san cewa wannan mutumin da kake kallo kiyaye shi, saboda bai sani ba. To haka Najeriya take da kake kallo, kiyaye ta baiwa Allah radiyallahu anha. To ice lalle turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, lalle ne ku zama kun yi shirin da dole a ji tsoron ku. Wa qala Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu, Uqbatu bin Amir ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala minbar yaqulu, na ji manzo Allah yana faɗa akan munbari, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku kowa ya je yayi shirin. Ala, ku saurara ku sani, innal quwwatar rami, ba abin da ya kai harbi, jirgin sama mara matuƙi, missiles. A su ne yanzu annabi ya faɗa, su ne yanzu missiles ɗin da wannan jirgin sama mara matuƙi, da wancan ne kana daga nesa za ka harbo iska ta ji ta halaka mutane, duk wannan ne. Ala, ku saurara, innal quwwatar rami, ba abin da ya kai harbi, kayan harbi. Ala innal quwwatar rami. In ka karanta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wafati, mutane suka taso musulmi gaba ɗaya za su halaka su zamanin sayyidina Abubakar. Ka je ka karanta Sallabi, ka ga yadda ya tsara yadda za a yi gadin gari. Ka kalli shekarar 1430, amma da 430, domin yawancin 140 ta tafi, inda 34 ne, inda shekara ta 10 bayan annabi ya. Ka ga yadda sayyidina Abubakar ya tsara sojoji da za su yi gadin Madina, da yadda kuma shi ma ya fito ake gadi. Kasance waɗannan mutanen suna da basira, ba su je Sandhurst ba, ita ce dai babban makarantar soja ko, ba su je kuma Indiya ba, To duba inda suka je, ba je kuma ta America ba. Don haka to amma Allah ya ba su wannan basira saboda me? Saboda imaninsu da kyakkyawar zuciyarsu da alaƙarsu da Allah. Allah ya buɗe zuciyarsu. Ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce inna Allah, Allah azza wa jalla yudkhilu bi sahmil wahidi, abin nan ɗaya, kibiya ƙwaya ɗaya. A yanzu ka yi magana kan missiles, ka yi magana kan jirgin sama mara tuƙi, matuƙi, to na drone, yauwa. To Annabi ya ce da kibiya ɗaya Allah zai shigar da salasata na farin janna, mutum uku za su shiga aljanna. Sani'ihi, wanda ya je yi kibiyar kansa, ya hata sibu fi sana'atihi khaira, wanda ya saboda Allah. Kun san lokacin da aka yaƙin Germany, akwai wani Bayahude wanda yake, ko wani mutum wanda ba Bayahude ba, an yi fim ɗinsa ma, wanda da ya ga cewar yaƙin nan da ake bai dace ba, kuma ya ga 'ya'yan Yahudawan nan bai kamata a dinga kashe su ba, in manyan masu laifi ne, 'ya'yan mai nasu? Ya zo ya ce zai dinga yin harsashi, ya dinga yin harsashi ƙanana, ya ce amma yara ƙanana ne za su iya yin yadda za a sa harsashin nan. Ya kwashe duk 'ya'yan Yahuda ya sa su a ƙaton wuri, aka dinga yin harsashi, kuma mara ƙwari ne. Abu biyu ke son yi: ya tsayar da waɗannan yara ƙanana a lokaci guda, kuma ya hana yaƙin a dinga kashe mutane. Da haka haka ya zo ya haɗa kai da mutanen Germany, ya dinga yin wannan harsashin, yara ƙanana an killace su, suna ci suna sha, an tsayar da su daga mutuwa. A lokaci guda kuma ana yin harsashi baya kisa. Allah ya kiyaye shi, da yake Allah ya ga niyyarsa. Lokacin da asirinsa zai tonu, lokacin abin ya ƙare. Dan kirkinsa dole aka yi fim ɗinsa, dan saboda martabarsa aka rubuta littafi a kansa, aka yi fim ɗinsa. Saboda me? Saboda yadda ya yi wannan tunanin. Ta kake so kullum ka dinga tunanin makoma da mafita, ba sai ka shiga uku ba, ka shiga wutsul ba gaira ba dalili. To da haka wannan kibiyar da aka yi, wanda ya yi ta yana da lada, warramiya bihi, wanda ya harbi da kibiyar yana da lada, wa mun ballahu, haka kuma wanda yake shi ne ya zai kawo itacen da ƙarfen aka haɗa, shi ma da lada. Kaga kenan duk wani aiki da zaka yi da ya shafi al'umma aikin lada ne. Kaga kibiya da ruwan kibiyar da tsinken, kaga ɗaya kenan, da wanda kuma ya zo shi ya zo ya haɗa su su zama kibiya, da kuma wanda ya harbe ita, dukkan su Allah zai sa su aljanna. Babban abin da ake nema, niyyarka ta zama mai kyau. Annabi ya ce warmu, lalle ku koyi harbi, warkabu, ku koyi hawan doki da shiga mota mai sarƙa mai kaca. Wa an tarmu ahabba ilayya, ku san ku iya harbi ya fi an tarkabu akan ku iya mota mai kaca, wannan da ake shiga, mai da ake tafiya, sunanta igwa ko igwa, wannan mota mai kaca da take tafiya, eh, mai sulke, eh, tanka. To Annabi ce to iya harbin ku ya fi muhimmanci akan iya wannan motar, tunda ita mutum ɗaya ne kawai zai shiga ko mutum biyu. To laysa min Allahu illa salasu, babu wani abu da zaka yi wasa da shi ka samu lada kamar abubuwan nan guda uku. Ba su kenan guda uku ba, a'a, ana magana ne akan lokaci, akan yanayi, cewa ta'adibur rajulu farasahu, mutum ya horar da dokinsa yadda zai iya sukuwa, ya iya gudu, ya iya ribas. Wa mula'ibatuhu ahlahu, mutum ya koyi yadda zai wasa da matarsa, wasa na jin daɗi da barkwanci da farin ciki, a samu jin daɗi. Wa ramihu bi qausihi, da mutum ya je ya koyi harbi da kibiya ko da jirgin sama mara direba ko da abu, aw namlihi, ko kuma kibiya da zai koya. Wa bina'un ala hadha, to bisa waɗannan bayanai da muka yi maka, wajaba alal muslimina, wajibi ne akan musulmi, sawa'un kanu daulatan, wannan al'umma ta musulmi sun kai matsayin daula wahidatan guda ɗaya, au duwalan, ko kuma shatta, ko garuruwa ne daban-daban, dauloli ne daban-daban. Wajibi ne daular Sokoto misali, daular Yarbawa, daular Inyamurai, daular Borno, daular wane ne misali, ko kuma daula ce guda ɗaya. Wajibi ne akan kowace ƙasa An ya iddu min silah, tardi makamai, wa yuhayyi'u min al-itadil harbi, kuma su yi shirin yaƙi kullum, ai ta atisaye, ai ta rawar banjo na motsa jiki. Wa yudarribu min ar-rijal, lalle a dinga horar da mazaje ala funun harbi, akan nau'ukan yaƙi kala kala, wal qitali, da kuma harbi yaƙi. Qitalu shine aka zo yaƙin yadda za a kisa, a koya maka yadda za ka, ina ya kamata ka harba domin ka kashe mutum. Ma yumkinuhum, gwargwadon abin da za a iya, la min raddi hajimatin aduwi fa, ba kawai dan in an kawo maka hari ka kare kanka ba, a'a, banda wannan, kafin ma a kawo maka harin ka zama cikin shiri. Bal min al-ghazwi fi sabilillahi li ilahi kalimatillahi, ya zama da ka je ka yi yaƙi ma dan ka ɗauka addinin Allah da kalmar Allah, wa nashrul adali, ko dan adalci ya dawwama a ƙasa, shi ma zaka iya yaƙi domin ka samar da adalci, wal khaira, ko kuma dan ka samar da alheri, wal rahama, ko da a samu jin kai fil ardi, a duniya. Kama wajaba aidan alal muslimin, haka ma wajibi ne akan musulmi an yakuna tajnid ijbariyan bainahum, lalle a samar da sojoji na dole, lalle ne a tilasta waɗansu, ba zai a zo na ce ba soja ba. Da haka wajibi ne akan musulmi a samar da sojoji na dole. In ma mutane ba su kawo kansu ba, to lalle a samar da sojoji da dole a samu soja. Min shababin, duk wani saurayi ya bulugu 18, inda ya kai shekara 18 min umrihi, na rayuwarsa, lallai ne ya je ya yi soja. Illa an yudarra ila al-khidmati al-askariya li muddati sanatin wa nisf, lallai ne, dole ne ya je ya yi horon soja na shekara 1 da rabi. Dole ne kowane ɗan musulmi in ya shekara 18 ya je a yi masa horon aikin soja na shekara 1 da rabi. Shi ne yake cewa, yake magana kan cewar fama min shabin, babu wani saurayi ya bulugu 18, da shekaru suka kai 18, min umri, na rayuwarsa, illa ya tsara, sai ya zame masa dole, shine NYSC, sai ya zame masa dole ila khidmatul askariya, sai ya je ya yi aikin soja limuddati sanatin wa nisfu, na shekara 1 da rabi. Ai kaga so shugabannin America kowannensu sai ya je ya soja, kowannensu, ko da bai yi ta na lokaci ba, dole ne duk wani shugaban America dole ne sai ya je ya yi abu na soja, ko da cadet ne. To haka ake so ya zama da duk wani musulmi inda ya shekara 18, dole sai ya je ya yi aikin soja na shekara 1 da rabi, an masa horo na soja shekara 1 da rabi. In ya so daga ne ya tafi kasuwa, ya tafi makaranta, ya zama malamin makaranta, ya zama administrator, ya zama accountant, ya je ya zama likita, ko ma mai je ya zama, amma sai ya zo ya yi wannan horo na shekara 1 da rabi na soja inda ya shekara 18, sannan ya je kuma duk abin da zai je ya yi. Ran da aka busa usur, ya san me aka gaya masa. An fahimta? To shi ne ya faɗa cewar duk wani saurayi wanda ya shekara 18 dole ne ya je ya hidima ta soja na tsawon shekara 1 da rabi. Ya hasunu khilalaha, lalle ya zama ya kware a shekara 1 da rabin nan sa'ira funun harbi, wani fanni na yaƙi, wal qital, da kuma yadda ake kisa. Lalle ne ya zama ya kware a cikin shekara 1 da rabi na yadda zai kisa da yadda zai yaƙi da dabarun yaƙi. Wa yusajjalu ba'daha ismuhu, sannan a zo a rubuta sunansa fi diwanin jayshil am, a cikin kundin sojoji gama gari, ba conventional soja ba, a'a, shi za a sa shi ne a cikin sojojin ko ta kwana. Amma sojoji na gari wanda daman soja ne, shi kundinsa daban, don suna da albashinsu da komai. Kai kuwa za a rubuta sunanka ne, ran da matsala ta taso wa ƙasa an san inda kake, a kirawo ka, a maka waya a kira ka, an san sunanka. Kai kuma ran da duk ka canza unguwa, ka koma ka je ka ce na canza gari, na canza unguwa, na canza waya, dan kada zo a neme ka ba a same ka ba. Kun fahimci abin da ake faɗa? Yace wa yusjalu ba'daha, bayan ya shekara 1 da rabin nan sai a rubuta sunansa fi diwanin jayshil am, a kundin sojoji na gaba gari na gaba ɗaya. Wa yakunu bizalika musta'iddan, daga nan shi kuma ko ina yake ya zama cikin shiri a kwakwalwarsa bida'il jihadi, cewa za a iya kiransa zuwa ga jihadi fi ayyati lahzatin, a kowane lokaci. Shi yasa zaka ga shugabannin America kowannensu ya yi tarbiyyar soja. Wannan tarbiyyar sojan nan dole ne in ya so lokacin da ya zama shugaban ƙasa ko ya zama wani abu, to ya san me soja kuma ya san me ake yi. Shi yasa a Ingila duk ɗan sarki, hatta waɗannan yaran guda biyu, 'ya'yan Diana, sai an ɗauki ɗan sarauniya ya tafi ƙauye, ya ji ya shekara 2, ya yi faskare, ya ɗau ruwa, ya yi noma, jikinsa ya ƙwari, ya ga yadda ake rayuwa cikin wahala, ya wahala cikin rayuwa, ya goge da wahalar rayuwa, sannan kuma a koya masa yaƙi a ɓoye da rigimar yaƙi a ɓoye, sai ya yi wannan shekara 2. Su ma waɗannan guda biyu da kake kallo, da shi ƙaramin da baya na tafiyarsa, da shi wanda yake nan ɗin, duk su biyun ba wanda bai je ya yi wannan shekara 2n ba. Dole ne ɗan sarauta na Ingila sai ya je ya shekara 2n na a ƙauye, ya yi horo, ya saba da wahala, ya ɗauki ruwa, ya faskara itace, ya yi noma, ya yi gudu, ya zama jikinsa ya ƙwari, ƙwaƙwalwarsa ta san yadda ake cin wuya, ya san yadda mutane suke rayuwa a cikin wahala, sannan kuma a nuna masa yadda ake yaƙi da dabarun yaƙi. In ya gama wannan shekara 2, ya dawo kuma ya zo ya shiga cikin mutane, da abin da ya same shi kuma ba a kan jahilci yake ba. An fahimta? Kamar mu ne a da, duk wani ɗan sarki wanda sarki yake da kyakkyawan zato a kansa, zai kwashe shi ya kai shi Sokoto, ya je can ya zauna ya koyi mulki, ya dawo ya shekara 1 ko ya wata 6 da sauransu. To, duk irin wannan ne shine yanzu ake gaya maka cewa bayan an rubuta sunanka, ka zama kullum cikin shirin ko ta kwana, ya du'uhu fiha, da za a iya kiranka cewa zo ka tafi yaƙi. Wa ma'a salahi niyyatihi, sannan tare da cewa zuciyar mutum ta zama cikin tsarkaka da kishin ƙasa da san ƙasa da kuma ganin girman ƙasarsa. Kamar ɗan Rasha, yanzu idan ka zo shigewa a ce kai ina pass, in ka ce Rasha, ce shige. Saboda me? Tunda ka ce saboda Rasha. Ko ka zo ka ce a'a, wannan ruwan saboda Rasha ina son ruwan, da shi ka ce ka sha. Saboda me? Saboda ka ji cewar za a yi ma komai don Rasha. Da haka idan ka zo ka ce ah, ban da kuɗi, saboda Rasha, ɗan taksi kai ni kaza, shigo mu tafi. Ɗauka ka zai da ka zo ka ce da shi saboda Rasha kai ni gari kaza, ban da kuɗin mota, sai ce shigo, ikai ka. To yanzu wannan kin an zo an ce saboda Rasha, gobe shi ya ba zai ba, sai ya yi. Saboda me? Saboda shi ya ga amfanin yin dan ƙasar. Da haka shi yasa ba abin da yake ji a ransa sai Rasha. An fahimta? To shi ne ya ce wa ma'a salahi niyyatihi, tare da cewa an koya masa wannan horo, yana ji a ransa cewa zai gadin ƙasarsa in an kira shi, zai taimaki ƙasarsa. Wannan tunanin cewar a kullum za a iya kiransa, qad yajri lahu amal murabidi. Shi ma wannan yaron da aka ba wa horo na soja na wata na shekara 1 da rabi, aka rubuta sunansa ya tafiyarsa, duk da ya je ta yana kasuwancinsa, amma tun da zuciyarsa ta san cewa za a kira shi, daidai yake da wancan murabidi da muke zance. Shi ma ribadi yake, domin yana shirin kira koyaushe za a kira shi fi sabilillahi. Ma dama ismuhu fi zalikal diwan al'am, mutukar sunansa yana cikin wannan kundi. A ƙarshe ce kama yajibu alal muslimina, wajibi ne akan musulmi an ya adu minal mas an ya iddu minal masani al harbiya, su tanadi abubuwan ƙere-ƙeren makamai, su tanadi. Mu an hana mu ne, da mun fara sai a hana mu, da mun fara sai a hana mu. Saboda me? Saboda ba mu da iko. Ina tsammanin mu bindiga ƙwaya ɗaya ma muka taɓa yi lafiyayya tamu. Wannan ina jin tunda ta zama samfur ma ba a sake ta. To lallai ne ƙasar musulmi ta zama tana da ilimi na ƙera makaman yaƙi na kowane irin zamani aka shiga. Almuntajatu li kulli salahin wujida fil alam. Duk wani almuntija wanda yake, duk wani makami da ake tinƙaho da shi a duniya, wajibi ne musulmi su zama cewa sun mallaki wannan. Ma'ana kowace ƙasa dole ne. Shi yasa za ku dinga ganin yau a ce missile zai ci mil 1000, nan kwan biyu ce a ya mai da shi zai koma ya ci mil 100,000, ina ne zo ce a daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta. Saboda me? Saboda ya zama na cewa kullum makaminsa yana ƙaruwa. Me yasa aka ce ya kamata a san in ka sha mai yadda za ka yi zagaye duniya, mil nawa za ka sha? Aka zo aka sa jirgi Ya cika tab da mai, ya kama tafiya. Inda mai ya kusan karewa, ya sauka ya sake sha, ya zagaye duniya. In ya zo a ga cewa to shikenan, in yanzu muna son mu zagaye duniya, kwana nawa za mu yi, minti nawa za mu yi, awa nawa za mu yi, lita nawa kuma za mu sha. To duk wannan saboda yaƙi in ya taso maka, me za ka yi? Ba haka kawai ake zuwa a faɗa yaƙi ba tare da an zo na an yi shiri ba. To saboda nan ba wajen koyar da yaƙi ba ne, ba za ka zo ka zancen yaƙi ba, waje ne kawai da faɗakarwa da ilmantarwa. To lallai ne ya zama da cewa masani alharbiya almuntijatu li kulli salahi wujida fil alam, duk wani makami da ake da shi a duniya, wajibi ne ƙasa ta zama cewa tana da shi, ta mallake shi. Aw yajidu fihi, ko kuma lalle ya samar da shi, in ma ba zai iya yin kera shi ba, ya samar da shi. Walau adda zalika bi ila tarki kullu ma laysa bi daruri min al ma'akal wal mashrib wal malbas wal maskan. In har ya zama na wajen mallakar makamai don kare ƙasa zai kai matsayin da mutane za su rabu da sutur da za su sa, za su rasa abincin da za su ci, za su rasa ruwan da za su sha, za su rasa gidan kwana, dole sai an tara kuɗi, to a yi. Idan zai zama na cewar in ƙasa tana son ta mallaki makamai, sai mutane rigunansu ma sun bayar, gidajensu ma sun sayar, komai na sai su rabu da shi, ruwan shan ma da za su sha, to don a yi saboda mai dan a yi shiri. Shi yasa zaka ga North Korea, tunda ta san ita ba ta da gata, ta mai da kowa soja, kowa security. Misali, ko lokacin Jamal Abdul Nasir ko lokacin Anwar Sadat, kowanne mutum, har kai da matarka ma tsoro kake ji, kana tsammanin za ta ba da labarinka. Don me? Saboda kowa ya zama security na kare ƙasa kawai. Inda mutum biyar suke, to mutum biyu security, sai dai baka san waye ba, na kusa da kai ne ko kai ne, shi ma bai sani ba na kusa da shi ne ko shi ne haka. To ba irin wannan rawa ake so ba, dan adam zai zama shi da yanci. A'a, mu mun gode wa Allah da yadda Allah ya ma Najeriya, amma abin da ake so a gwada maka, mallakar makami, to in ma duniya abin da kuka mallaka za ku rasa, sai ku rasa shi. Ka ga dubi Japan da Germany, an hana su yaƙi, an hana su makaman yaƙi, amma sun yi shirin da dole a saurare su. Germany, bayan da za a wani shugaban America ya fito takara bai je Germany ba, dole sai ya je ya yi farfaganda a Germany. Ko da aka hana su kayan yaƙi, amma an bar su da tala kansu, amma wannan bai hana su yi shirin da dole a saurare su a duniya ba. Kaga Germany sai da ta zo ta zama duk dokar da aka sa mata, amma ita ce shugaba a Europe, kuma duk wani a Europe dole ta yake bi. Kaga Japan ta shugabanci China, ta yi mata mulkin mallaka. China ba ta son Japan, Japan ba ta son China, amma duk da haka za ka ga cewar an hana Japan yin makami na yaƙi, amma an bata da ta kare kanta, amma ta mallaki abin da a rayuwarta yanzu ta fi ƙarfin alakuce mata hanci. To haka ake buƙata ya zama na cewar a yadda duka samu kanka. To shine malam yake cewa walau adda zalika bihim, ko da wajen su mallakin masana'antu na yin makamai da siyo makamai, wannan zai kai su ila tarki kullu ma laysa bi daruri, duk abin da bai zame musu dole ba su rabu da shi. Min al Ma'qil, na abincin da bai zama dole ba, wal mashrab, abin shan da bai zama dole ba, wal malbas, suturar da bata zama dole ba, wal maskan, gidan da bai zama dole ba. To lalle ne surplus kowa ya kawo a je a hada. Kamar wancan gari, number one village in the world na China, wanda aka ba shi yanci 1962, amma a yanzu ka je garin, kowa da kowa yana cikin wadata, ko ba wanda yake cikin talauci, ko manoma ne, kowa in abin da ya noma, in ka noma buhu ɗaya, za a kawo rabin buhu a je a siyar don a gina ƙasa. Da aka suka gina ƙasarsu. Ƙarfe 9 na yi, in ka je ba kowa a gari, kowa ya shiga gidansa, sai gobe kuma. Number one village in the world, wanda yana nan daga China ya samu yancin kansa 1962. To haka ake buƙata ka zama mai kishi, mai zuciyar da wato ba za ka zama cikin reni da wulakanci ba. Yace al'amarin da zai yaj'alahum yaqumuna biwajibil jihad, ya zama da lalle sun tabbatar da abin da yake dole a kansu na shirin yaƙi, wa yu'adduna faridatahu ala ahsan wujuhi, Kuma ya zama da za su iya yin duk wani abu da ya taso na yaƙi na kare kai ta hanyar da ba za a yi ci lagonsu ba. Wa aka maluha, kuma wata ke kowa ya dole ya sallama musu. Dubi lokacin da Somaliya suke jin kansu, mutanen Japan, wa yake iya taɓa su? Babu. To haka ake buƙata ya zama da cewa ka zama cikin wannan shiri. Malam ya ce wa illa, in ba a yi waɗannan abin da muka ambata ba, asimuna, an yi saɓan Allah, an yi zunubi. Wa urdatan li azabillahi fi dunya wal akhirah, ko mutane sun kai kansu zuwa ga azaban Allah duniya da lahira. Alhamdulillah. To salam.
Saboda ba albashin kirki in sa ɗan sanda da karɓar cin hanci.
Haka ne, haka da rashin kulawa. Kai ma idan baka da albashi kwakwara ne kake cewa a baka kuɗin mota ko? To a iri ɗaya ne ko akwai bambanci?
Kuma a mota zuwa wanda suke taimakawa ne suna bara mota.
Eh to.
Wannan Lamiɗo ne ya ce ya rubuta. Alhaji Lamiɗo ne ya ce ya rubuta wannan.
To, alhamdulillah. Akwai tambaya ne? To, da fata dai mutane sun ji sun fahimta. Kamar yadda aka sani cewa abin da majalisar malamai ta ce a gaya wa mutane shine cewa Asabar, Lahadi, Litinin mutane su ta hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah. Kowa ya ɗeba adadin da zai dinga yi kullum, kowa gwargwadon abin da zai dinga yi kullum, hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah, Asabar, Lahadi, Litinin. Ran Talata, Laraba, Alhamis kowa ya ta yin amanar rasulu kullum ya yi gwargwadon abin da zai iya yi. Sannan ranar Juma'a kuma a yi ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ku kwantar da hankalinku, wannan iska kare ce, babu wani abu da ta da hankali. Bai kamata mutane su ruɗe ko su gigice ba, sam sam ba haka al'amura suke ba. Najeriya ku daina ganin ta kamar wanci, a'a. Yau kafar da zaka iya yi, yauwa, kowa ya kwantar da hankalinsa, kada ku tada hankalinku ba gaira ba dalili. Yauwa, ku dai ku yi zikirin Allah, shikenan. To akwai, to bismillah. Ina jin ka, rabu da wancan. Eh, ba ƙungiya ba ce, majalisa ce. Eh to, ai ita ma Hizba, ita ma tana daga cikin masu ribaɗi saboda Allah. Su ma 'yan Hizba suna cikin wannan tsarin. Amma abin da zaka gane shine ita illar siyasa shine lalata kayan da ba nata ba. Hizba yadda aka kafa ta da farko ta yi rauni akan yadda asalinta yake da manufarta, amma dai tana aikinta saboda dama aikin Allah take. 'Yan Hizba su ma suna cikin masu ribaɗi saboda Allah, kuma suna da lada mai girma. Amma maganar cewa a je a ce a ba su wani training, ai shi kansa NYSC, ai abin da aka so a yi kenan. Shi dan NYSC ba sai ya je ya masa training na soja ba, da rawa da soja ne ma yake ba shi training. Amma saboda gata ma, ai kaga wani ma baya yi, sai ya san dabarar da zai gudu. Ai wannan tsarin NYSC da aka fito da shi, ai shi ne muhimmin abin da ya kamata a bawa muhimmanci, cewa lallai ne. Sannan kuma a je makarantu, shi ne aka fito da cadet da a secondary da primary, a yi scout. Ai duk shi ne wannan tsarin ne wanda mu musulmi tuni muke da shi. Domin aka zo aka ce a karanta maka yadda Umar bin Abdulaziz ya tsara soja, Abdulmalik ya yi, yadda Muawiya ya yi, yadda Abubakar ya yi, za ka ga cewa tsari ne da ba a wuce shi irinsa ba, ko ba za a iya kaiwa kamar sa ba ma. Amma kawo su na fula ma ba za ta zo ta shiga wannan ba, saboda akwai gwamnati. Gwamnati za ta yi, kuma gwamnati kuma ba za ta yi ba sai idan tana da sha'awa.
In gwamnati ba ta da sha'awa ba ta yi, ko ba ta da buƙata a ciki. Ko a ina ne, ai shi mulki na siyasa mulki ne da ke tafiya da buƙata da san ransa. Yanzu kuɗin da ake lafkawa masu mulki an taɓa ba su irinsa? Amma ka je asibiti ko ina ka samu magani, ka je makaranta ko ina ka ga rufi lafiyayye, ka ga malamin makaranta ya samu kayan aiki. To wanda shi bokon da yake wulakantawa shi ya ba shi damar da ya samu, dan da bai da certificate ɗin firamare da sakandare ba zai samu kamun ba, amma ko bai girmama shi ba. Asibitin da kila na ka haife shi, ko aka haifi wata ko babarsa, ko aka haifi yan uwansa a nan ko babansa, shi ma asibitin bai ba shi kulawa ba. Unguwar da aka haife shi ya girma bai kula ta ba, garin da ya rayu a ciki bai kula shi ba, amma ya abin da ransa yake so. Ko ba haka ba ne? Haka ne, ko ba da kun kaɗa kanku, gaskiya na faɗa. Yau to wannan kuɗi da ake bulbula wa mutane, da kamata yi wannan bulbulan kuɗi da ake yi a gani a ƙasa. Ba za a gani a ƙasa ba, sai dai a gani a ƙasa. To akwai matar marigayi Alhaji Tijjani Kutama, Allah ya gafarta mata. Akwai Aisha yar Mustapha Gandun Albasa, Allah ya gafarta mata. Akwai matar Malam Mahadi Gwale, Allah ya gafarta mata. Akwai mahaifiyar su Jibrin Gandun Albasa, Allah ya gafarta mata. Akwai Honorable Salim Shu'aibu Maraku, wanda yake menene Maraku, to Maraku, wanda yake house leader ne na Doguwar Local Government, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Alkasim San Kiran Tofa, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifin Aliyu Karaye, ma'aikaci a Madobi Local Government, Allah ya gafarta masa. Akwai Honorable Ali Bala Kumbotso, wanda a da can dan majalisar wakilai ne na Kumbotso Local Government, yayan Hassan Balarabe, Allah ya gafarta masa. Akwai wata da ta tafi NYSC Sokoto, Allah ya ba ta sa'a, ya kare ta, ya taimake ta. Akwai wanda aka saba yi wa addu'a, shine akwai Alhaji, akwai Dr. Nasiru Ibrahim Dante, Allah ya gafarta masa. Akwai babban malami na Madabo, Allah ya gafarta masa. Akwai matar Malam Salihu Sagir ta kai, Allah ya gafarta mata. Akwai Malam Kabiru Abdullahi Gwangwazo, Allah ya gafarta masa. Akwai Kadi Bashir Ahmad Muhammad Birnin Kudu, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Ayuba Abdullahi Unguwa Uku, wanda yake mahaifin bayan siya ne na Tarauni Local Government, Allah ya gafarta masa. Akwai Gwani Malam Bello mai yan mari, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Haladu, liman na masallacin marigayi Alhaji Barau Mai Wake, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Surajo Galadanci, Allah ya gafarta masa. Akwai SMG Alhaji Sadoki Kura, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Wada Baban Kanawa, Allah ya gafarta masa. Akwai Hajiya Kara Kara, matar Abba Mai Kwaro, Allah ya gafarta mata. Akwai Alhaji Bashir Adamu Cedi, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifiyar Imam Hassan Danja Birnin Kudu, ma'aikaci a asibitin Murtala, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam Aminu Adamu, na'ibin masallacin Alfurkan, Allah ya gafarta masa. Akwai mai unguwar Kofar Nasarawa, Allah ya gafarta masa. Akwai Dr. Ado Ali, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifiyar shugaban nan, gwamnan Bauchi na da, Adamu Mu'azu, mahaifiyarsa, Allah ya gafarta mata, ta rasu a Madina. Akwai Alkali Mansur Ibrahim Bello Ringim, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifin Malam Abdulkarim Gumel, Allah ya gafarta masa, Alhaji Sabo. Sannan akwai yan uwan Muhammad Sani Gwammaja da Alhaji Lawan yar uwansa, Allah ya gafarta musu. Akwai Gali Bello, Allah ya gafarta musu. Kuma gaba ɗaya Allah ya ba mu rahamarsa, ya ba mu tsahore da kwanciyar hankali, ya ƙara Najeriya albarka da ɗaukaka da daraja, ya ba ta kulawa da kiyayewa ita jama'ata. Fatiha.